Aikatawa ne, ba wani abin da yake buya gare shi. Na'am.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف.
Na'am.
والله بما تعملون خبير.
Waɗanda ainihin suke mutuwa suke barin azwajan matansu, ya tarabbas na matan za su yi sauraron rashin aure, bi anfusihinna da kawunansu, wato arba'ata ashhurin wa ashran, su dakata wata 4 da kwana 10, sai ta yi wata 4 da kwana 10 ba ta yi aure ba, komai ƙuruciyarta komai kyanta. Fa iza balagna ajlahunna, idan suka gama zaman takaba, to fala junaha alaikum, ba laifi gare ku ku waliyai, fi ma fa'alna, cikin abin da suka aikata, fi anfusihinna, akan kansu, wato na ado, wato ta yi ado, wannan babu, ai ta gama takaba, ta yi ado, ta yi ta'arili, misalin ta ga wani kade na wato almajirin nan, kana da alamar kirki, matar da ta aure ka ta ji daɗi, ka koya mata addini, ta'arili kenan. Tana jirwaye da kamar wanka, yanda na maza suke, ai matan ma suna yi. Ba laifi ta yi ado ko ta yi ta'arruli lil khitab, wato ta miƙa kanta ga waɗanda za su neme ta, bil ma'ruf, ta hanyar ma'rufi shine shari'a. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masanin komai ne dangane da abin da kuke aikatawa. To.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وأكننتم في أنفسكم.
To.
علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله.
Na'am.
واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه.
To.
واعلموا أن الله غفور حليم.
Ubangiji Azza wa Jalla ya ce ba laifi ne ba gare ku a cikin abin da kuka yi na taulihi, wato ta'arili, mace tana takaba ko kuma tana idda, kai mata ɗan ta'aridi. Abin da yake na ta'aridi bihi min khitbatin nisa, daga ainihin neman mata masu iddar saki ko kuma masu takaba. Abin da yake ta'arili kamar wanda na faɗa ɗazu, kai Allah da ya kai mu dai lafiya lau, Allah da ya saki samu miji na gari wanda zai koya miki addini. Kin ga kamar ni da na yi a jami'an nan, ai idan na samu mace ta kirki, koyar da ita zan, har tafsiri zan koya mata. Ina jan hankali, wai a so shi. Au akanantum, koko kuka ɓoye son su a cikin zuciya ba ku bayyana, fi anfusikum, ka ɓoye kana son za ka aure ta ba ka bayyana mata ba, to wannan Ubangiji ce babu laifi. Alim Allahu annakum satazkurunahunna, amma Allah ya san wato sai kun ambata musu neman, walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai kada ku yi asiri da su. To yaya ina nan ba da kin gama dama, kafin ma ki gama ki san, to ka gani, ka ga azzalimi mai ke ta haddin Allah, kafin ma ki gama ki sanar da ni, ai za a aiko da abin fitar ta kaba, me ake yi ne za a fita ta kaba? Kaga wannan ya saba hukuncin Allah, ya wuce ka'ida, ba ta'arili ba ne, ba kuma ilmari ba ne. Alim Allahu annakum satazkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai kada ku yi alkawarceceniya da su, illa an taqulu qawlan ma'rufan, sai dai ku faɗi magana wacce take a sani ga shari'a, shine misalin ta'arilin nan da na yi. Wala ta'zimu uqdatan nikah, kada ku yi nufin ɗaura aure hatta yablugal kitabu ajala, har sai wato ainihin idda ta cika, sannan za a yi maganar ɗaura aure. Idan idda bata cika ba, babu maganar ɗaura aure. To, wa'lamu.
Ku sani anna Allah ya alam ma fi anfusikum, ya san duk abin da yake cikin zuciyoyinku, fazaruhu, ku kiyaye shi. Ya san duk abin da yake zuciyarku, fazaruhu, ku kiyaye shi. To shikenan, me kuma zai gaya mana bayan wannan? To mu je. Wa'lamu anna Allah, ku sani cewa Ubangiji gafurun, mai yawan gafara ne, halimun, mai jimiri ne, ko kuma mai barin, mai jinkirta uquba ne ga wanda yake sabansa har sai wato wani lokaci, ko har sai qala'ullahi ya zo, sannan a saukar masa da azaba. To.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة.
Na'am.
ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره.
Na'am. Na'am.
متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Babu laifi gare ku idan kun saki mata, wato ba ku riga kun sadu da su ba, to ba laifi ba ne. Au tufridu lahunna faridatan, ko kuma ku farlanta musu sadaki, ba laifi ba ne. Wa matti'uhunna, amma in kun sake su, wato ainihin ba ku sadu da su ba, kuka sake su, to ku yi musu tamattu'i, ku ba su wani abu. Alal musi qadru, wanda yake mawadaci ya ba da gwargwadon ikonsa. Wa alal muqtiri, marashi kuma layyiki, wato falashi an ji muqaddas, shi ma ya ba da qadruhu, gwargwadonsa. Mata'an, amfani, bil ma'ruf, da abin da shari'a take so, haƙƙan, wannan haƙƙi ne, alal muhsinina, ga masu kyautaye. Na'am.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن.
Na'am.
وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح.
Na'am.
وأن تعفوا أقرب للتقوى.
Na'am.
ولا تنسوا الفضل بينكم. إن الله بما تعملون بصير.
Idan kun sake su tun gaban ba ku sadu da su ba, bayan kun riga kun ambata sadakin da za ku ba su, to ba ku sadu da su ba, ku ba su rabin abin da kuka ambata. Illa an ya afuna, sai dai idan sun ce, a mun bari, ba ma buƙata, tun da baka sadu da ni ba, riƙe kayanka. Aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma waliyin ta ce, a tun da dai ba a sadu ba, riƙe kayanka, ko kuma mun bar maka. Wa an ta'fu, ku rangwame a tsakaninku, aqrabu littaqwa, shine mafi kusaci ga tsoron Allah. Wala tansawul fadla bainakum, kada ku mance falala tsakaninku. Kai ka kyauta min, ni in kyauta maka, mu haɗu mu kyauta wa wani. Wannan kar mu manta shi, kamar yadda Ubangiji yake umarta ku, yake umartar mu baki ɗaya. Inna Allah bima ta'maluna basir, Allah mai ganin komai ne. Na'am.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
To, hafizu, ku kiyaye, ala salawati, a bisa salloli gaba ɗaya, wassalatil wusta, ku kiyaye sallar tsakiya. To, a nan malamai sun kai kawo. Kuma menene hikimar Allah da ya ce ku kiyaye a bisa salloli, ku kiyaye sallar tsakiya? Hikima akan wannan, Allah ya ɓoye sallar tsakiya don kowace sallar a kiyaye ta. Kamar yadda ya ce da mu mu nemi Lailatul Qadri, amma bai ce da mu ga ranar ba. Ya ce ku kiyaye salloli, amma ku kiyaye sallar tsakiya. To wacce ce sallar tsakiyar? To nan malamai suka kai kawo, aka ce la'asar ita ce, li'anna ta tawassadu bainan nahari wal laili, tana tsakanin dare da rana. Ko as-subhu, ita ma li'anna ta tawassadu bainan nahari wal laili, ko kuma az-zuhru, ko waninta, fada fada dai. Amma hikimar cewa ku kiyaye salloli, ku kiyaye wa salatul wusta, hikima ta ku kiyaye salloli gaba ɗaya, kada ku yi wasa da kowace sallah. Wa qumu, masu jin tsoro, lillahi, saboda Allah a cikin sallah. To wannan.
وإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Idan kun ji tsoron abokin gaba, to ku yi sallah rijalan a tafe, aw rukubanan ko kuna haye. Idan kun amince bayan tsoro, to ku ambaci Allah, shine ku yi sallah, kama allamakum, kamar yanda ya sanar da ku, ma lam takunu ta'lamuna, abin da ba ku sani ba. Na'am.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Waɗanda suke mutuwa daga cikinku suke barin mateku, to ga wasiya li azwajihim, ga mazajensu, ga matekunsu, mata'an su ba su mutu'a, wato su ba su wani abin amfani, ilal hauli, har ya zuwa misalin kwatankwacin shekara, gaira ikhrajin, ba tare da an fitar da su ba daga gidaddajin mazajensu tun gaban musu idda ba. Fa in karajna, in sun fita da kan kansu, fala junaha alaikum, to ba ku yi laifi ba, fi ma fa'alna, a cikin abin da suka aikata, min fi anfusihinna, a cikin wato kawo kansu, min ma'ruf, na daga kyakkyawa, kamar misalin wato ainihin kawa ko wani abu. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne a cikin sarauta ta sa, hakimun, Allah mai hikima ne a cikin dukkanin abin da yake yi. Na'am.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Na'am, mata'un amfani, bil ma'rufi, wato da kyakkyawa da gwargwado, abin tausaya ko abin sanyaya zuciya, to ya tabbata lil mutallaqati, ga waɗanda aka wato sake su, a ba su wani kyautaye. Amma wannan haƙƙi ne akan wa? Alal muttaqina, ga masu jin tsoron Allah. Wanda ya sake ta yana dura mata ashirin, yana ɗiban kayanta yana zubar mata, ya ce zai bata wani abu, to kaza.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Haka nan Ubangiji yake bayyana muku ayoyinsa, watakila ko kwa hankalta ku yi tadbirin ayoyin nasa. Na.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
To baka gani ba ne ga waɗanda suka fita min diyarihim, daga gidajensu, wahum ulufun, su 4,000 ko kuma 8,000 kamar yadda ya zo, ko dubu ma 40, hadaral mauti, wai dan suna gudun mutuwa. Faƙala lahumullah, Ubangiji ya ce da su, mutuwa kuke gudu? Eh, to mutu, ku mutun. Sun ma'ahyahum, sannan Allah ya raya su, ba da samaniyata ayyam, bayan kwana 8. To Ubangiji, inna Allah la zu fadlin ala nas, wato Ubangiji mai falala ne ga mutane, sai dai yawa yawan mutane ba su san haka ba, ko kuma yawa yawan mutane ba sa gode masa akan ni'imarsa da falala tasa. Na'am.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Wa qatilu, ku yaƙi, fi sabilillah, a cikin ɗaukaka kalmar Allah. Wa alamu, ku sani cewa Ubangiji mai jin duk faɗa-faɗanku ne, alimun, masani ne da dukkanin halayen da kuke ciki. Na'am.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له
Na'am.
فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Na'am.
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Wane ne wannan da zai ba wa Ubangiji rance? Allahu akbar, rancen mai karamci, rancen mai karamci. Ya ce ka ba shi rance saboda me?
Yanzu na ce ka bani in ba ka rance, ko kuma ka ce ni in ba ka rance dan ninninka maka, ka bani fan 1 in baka fan 100. Sai Allah shine yake cewa ku bani rance dan me? Dan ya ninninka maka. Shine ya ce fa yudha'ifuhu, wato qardan hasanan, ku ba da rance mai kyau. Menene? Shine mutum ya ciyar da dukiyarsa saboda Allah kurin. Allah yana buƙatar dukiya ne? Fa yudha'ifuhu, ya ninninka masa, lahu gare shi, adhafan kasiratan, ninkin ba ninkin, wato ninke ninke mai yawa. Wallahu yaqbidu, Allah yana danke arziki ga wanda ya so dankewar arzikinsa ya hana shi. Wa yabsudu, Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so ya shimfiɗa shi. Wannan jarraba ce a danke arzikin, wannan ma jarraba ce shi ma a shimfiɗa masa. Wannan da a ga ya yi haƙuri, shi yasa aka danke. Wancan kuma dan a ga ya ciyar da dukiyarsa fi sabilillah, shi yasa aka fanjama masa. Wa ilaihi tarja'una, gare shi kuke komawa. Na'am.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد خرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Alam tara, baka gani ba ne, ila izuwa jama'a, wata jama'a ta Bani Isra'ila bayan gushewar Annabi Musa, iz qalu li nabiyyin lahum, yayin da suka gaya wa Shamuil, suka ce azlana malikan, wato tura mu wajen da wani sarki, nuqatil, min yaƙi, fi sabilillah, a cikin tabarkin Ubangiji. Kala, sai ce hal asaitum, kun kusata fa, wato alaikum in kutiba alaikum alqital, idan aka wajabta muku yaƙin, Allah tuqatilu, ba za ku yi ba, ko da kuke zakin baki cewa a haɗa ku ku tafi kun yaƙi. Qalu wa ma lana alla nuqatila, sai ka ce me zai hana min yaƙi fi sabilillah, a cikin ɗaukar kalmar Allah, wa qad ukhrijna min diyarina, an fitar da mu daga gidaddajin mu, wa abna'ina, an raba mu da 'ya'yanmu. To, falamma kutiba alaihimul qital, yayin da aka rubuta musu yaƙin, wato su je su yaƙi, tawallau, sai suka kauce suka ba da baya, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikin su. To, wallahu alimun bizzalimin, Allah shine masanin komai, ya san sha'anin duk azzalimi akan zaluncinsa. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Na'am.
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Na'am. Na'am.
قال إن الله اصطفيه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Na'am.
والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
To, wa qala lahum nabiyuhum Shamuilu, ya ce da su inna Allah qad ba'atha lakum Daluta malikan, Allah ya turo Dalutu, koko ya sanya Dalutu sarki ne a kanku. Qalu anna yakunu lahu mulku alaina, ya Dalutu zai zama sarki a kanmu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mu ne wato ainihin mafiya cancanta sarauta, wato a ɗau sarki a cikinmu ai shi ya fi dacewa. To halin su kenan. Annabi Muhammad ma da ya zo cewa wai yaya za a ce wai ga mu a ɗau Balarabe a ce shine annabi. Allah ya kiyashe mu da Yahudu. To qalu anna yakunu lahu mulku alaina, yaya zai zama sarki a kanmu alhali mu ga mu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mu ne muka fi cancantar mu zama mu ne saraki, walam yu'ta sa'atan min al-mal, alhali ba bashi yalwar dukiya ba. Qala, sai annabin ya ce inna Allah astafa, Allah ya zaɓe shi a kanku, wa zadahu, ya daɗa masa basɗatan, wato yalwar ƙarfi, ko ya daɗa masa yalwa a cikin ƙarfi, a cikin ilimi da ƙarfi. Wallahu yuti mulkahu man yasha, Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya so ya bayar. Wallahu wasi'un alim, Allah shine mai yawan falala. Wanda Allah ya so ya ba mulki sai ya ba shi, wanda bai ba shi ba ya haƙura kurin. Menene na jaya? Ana jayayya da hukuncin Allah ne? In ya baka shi kenan, hukuncinsa ne. In bai baka ba ka haƙura. To mu je, to mu je mana.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
To, وقال لهم wallahu wasi'un alim. To, وقال لهم نبيهم, annabinsu ya faɗa musu ya ce, hakika alamar ayar sarauta ta sa shine أن يأتيكم التابوت, sunduki ya sauko muku daga sama, fihi sakinatun, akwai nutsuwa ga zuciyarku, min rabbikum, daga Ubangijinku. Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa, kuma akwai shauran kayayyakin abin da alayen Annabi Musa da ainihin Haruna suka bari a cikin wannan akwatin. Tahmiluhul mala'ikatu, zai zo muku mala'iku suna ɗauke da shi. Wato inna fi zalika, a cikin wannan, la'ayatan lakum, alama ce gare ku, in kuntum mu'minina, in kun kasance kun yi imani. Na'am.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Yayin da ainihin Ɗaluta ya fita bil junudi, da rundunar yaƙi, sai ya ce inna Allaha mubtalikum, Allah ya jarrabe ku, zai jarrabe ku, bi naharin, da wata ƙorama. Faman shariba minhu, wanda ya sha daga wannan ƙorama, falaisa minni, baya tare da ni. Faman lam yat'amhu, wanda bai sha ba, fa innahu minni, yana tare da ni, illa man iktaraba garfatan, sai dai wanda ya wato ya kamfata da hannunsa, biyadihi, da hannunsa. Fasharibu minhu, amma su da suka fada sai suka sha suka ƙoshi, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikinsu. Falamma jawazahu huwa wallazina ma'ahu ma'a, wato wallazina amanu ma'a, yayin da ya ƙetare wurin, wato wannan rafin, da waɗanda suka yi imani tare da shi, kalu, sai suka ce la ɗaƙata lana al-yawma bi Jaluta, ba mu da ikon taron Jaluta wa junudihi, da rinduna tasa. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullah, waɗanda suka tabbata cewa su za su haɗu da Ubangiji sai suka ce a'a, kar ku ce haka, mu tafi dai. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasira, da yawa jama'a kankanuwa ta rinjaye jama'a mai yawa. Wallahu ma'as sabirin, taimakon Allah yana nan tare da masu haƙuri. Na'am.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Yayin da suka ainihin yi mubaraza suka bayyana ga Jaluta da shi da rinduna tasa, ƙalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangiji, afrika kwara, Wato ainihin sabaran haƙuri alaina gare mu. Wasabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da digadiganmu da tsoronka. Wansurna, Allah ka taimaka mana alal qaumil kafirina, a bisa mutane waɗanda suke kafirai. To.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Na'am, ya ce.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Azamu suka karya su bi iznillahi, da nufin Allah suka karya yaƙin Jaluta. Fakatala Dawudu Jaluta, annabi Dawudu yana cikin runduna ta sai kashe Jalut. Wa atahu Allahul mulka, Allah ya ba annabi Dawuda sarauta, wal hikmata, da ainihin annabci. Wa allamahu mimma yasha, Allah ya sanar da shi abin da yake son sanar da shi. Ubangiji ya ce walaula dab'ullahi nasa ba'dahum, ba dan ijewar kariyar da Allah yake kare mutane akan shashin su ba, la fasadatil ardu, da ƙasa ta ɓaci. Walakin Allah zu fadlin alal alamin, sai dai Ubangiji ma'abocin falala ne ga ainihin wato al'alami na halitta ta sa. Tilka ayatullah, waɗancan ayoyi ayoyin Ubangiji ne da muke karanta su gare ka bil haƙƙi, da gaskiya. Wa innaka, haƙiƙa kai, laminal mursalina, kana cikin manzannin Ubangiji. Allah. Na'am.
A can waje yana cewa idan mutum ya saki matarsa, idan mutum ya saki matarsa
Na'am. Na'am.
har ta shekara guda a gidansu, wato ba ta yi aure ba, sai bayan shekara guda ko kusan shekara guda ɗin ta yi aure.
Na'am. Na'am.
Shi can a baya wancan miji na ba komai akan, saboda malam ya ji malam ya ce iyaye ko wasu mutane su daina tarewa in za a koma aure, ma'aura za su shirya za su koma, kar a hana. In sun hana sun yi laifi.
To shi wa ya hana shi?
Yawwa.
An hana shi ne?
Madalla.
A to ba komai a kansa, tunda ya sake ta dai laifin saki dai yana nan.
Na'am.
Domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce saki halal ne amma Allah baya son sa. Yawa.
Akan Allah.
Na'am.
Muna taya malam wannan zama wazirin Kano.
To madalla.
Allah ya yi wa malam jagora.
Amin, amin.
Kuma Allah ya ji kan waziri.
Amin, amin.
Allah ya saka wa mai martaba sarkin Kano da alkhairi.
Amin.
Akan wannan abu da ya yi na tabbatar da wa da malam matsayin wazirin Kano.
Na'am. Amin.
Allah ya taimaki sarki.
Amin.
Ya yi masa jagora akan harkokinsa.
Amin. Amin.
Kuma ya karya makiyansa.
Amin.
Ya ƙara masa son musulunci da addini.
Amin.
Malam, mun ji irin gudunmuwar da ka bayar duk bayan tashi daga karatu a bara na shekarar bara da ta wuce kan yi wa marigayi Barde addu'a.
Na'am. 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 Na'am.
To muna tunatar da malam cewa ya cika shekara ɗaya kenan.
Allah ya ji kansa.
Kuwa muna so malam ci gaba da wannan abin alkhairi da ya mana a bara na addu'a ga Barde ɗan uwan mai martaba sarkin Kano.
Allah ya ji kansa. Madalla. Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta. Amin, amin, amin. To madalla, to madalla, to madalla. To Na'am.
Akan makallahu. Wani bawan Allah ne yake cewa shi bayan ya yi ƙarfi, akan makallahu, yakan ji kamar fitsari ya fito masa.
Na'am.
To musamman ma idan yana sallah zai ji kamar ya fito masa kuma.
Na'am.
To shine yake cewa zai ci gaba da sallah ne ko yaya zai, akan makallahu?
To wanda yake haka, abin da aka ce masa shine idan ya tsuguna ya yi fitsari, kafin ya tsarki ya tashi tsaye.
Na'am. Na'am.
Dan akwai mutanen da yawa da suke haka, muddin yana tsugune to wani abu zai wanzu a cikin kasabar, wato karan azzakarinsa.
Na'am.
In ba tashi ya yi tsaye ya sake tsugunawa ba, ba zai fita ba.
Saboda haka sai ya gama alwala ya tayi kuma sai ji fitsari ya gudano. Ko kuma waɗansu malamai sun ce shaidan kan sai kan riƙe azzakarin mutum. Sai ka gama alwala sannan ya sake shi fitsari ya biyo don kar ka samu ladan alwala. Maki saboda haka wannan wanda yake jin haka maganinsa ya tashi tsaye, har ma an ce ya yar tafiya, sannan ya sake tsugunawa, ya yi istibra'i, sannan ya yi istinja'i, ya haɗa biyu, tsarkin hoge da tsarkin wato ruwa. To shine maganin wannan insha Allah. Amin, amin.
Akan makallahu.
Na'am.
Nan ma wani bawan Allah ne yake cewa ina yawan mafarkin abubuwan da suke tsorata ni.
Na'am.
Misali maciji ko aljan da sauran ire-iren su.
Na'am. Na'am.
Shi ne ke cewa me ya kamata ya yi akar makallahu?
A ringa karanta Ayatul Kursi in zai kwanta, ko kuma Falaki da Nasu in zai kwanta. Ya karanta Fatiha kafa bakwai, Kul huwallahu bakwai, Falaki bakwai, Nasu bakwai, ya tofa ya shafa a jikinsa. Shine maganin mugun mafarki.
Akar makallahu.
Na'am.
Yake cewa mace ta bi sallah a masallacin da yake maƙotansu shi ya fi, ko kuma ta yi a cikin ɗakin da shi ya fi?
A cikin ɗakin ta shi ya fi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ya ce mace ta sallah a tsakar gidanta ya fi ta je masallaci, in dai shabba ce wacce za ta fitini mutane. Ta yi sallah a rumfa ya fi ta yi a tsakar gida, ta yi sallah a cikin ɗaki ya fi ta yi a ainihin rumfarta. Saboda haka ita suturce ta ake yi. Amma wannan sai ainihin yarinyar mace ake nufi, wacce wato ainihin fitina za ta samu tare da ita. Amma kirib da kalli ba za mun yi.
Akar makallahu.
Na.
Ina ga tambayar da take yi, ta bi sallah daga cikin ɗakinta da ta kaɗai ko?
Ai shi ne. Ai shi ne da ta yi ita kadai.
Eh, ko ta bi jami'i yawa.
Jam'in masallaci.
Masallaci.
Maƙota.
Ai shi ne na ce, annabi me ya ce? Ya ce ta yi sallah a tsakar gidanta ya fi ta yi sallah a masallaci.
Na'am.
Ko ba haka ya ce ba? Bi wannan bi bin sallah, idan ta bi sallah a masallacin ba kamar tana neman falalar jama'a ba ne? Ko ba abin da ya sa za ta bi masallaci? Amma ai annabi ya ce ta wato ba ma zancen ta bi sallah tana gidanta ba, wato a tsakar gidanta ta fi zuwa masallaci. Kuma sallah a rumfarta ta fi sallah a tsakar gidanta, sallah a cikin ɗakinta ta fi sallah a cikin wato ainihin falanta. To amma Abdulwahab Sharani ya ce idan tana makwabtakan masallaci ta amince, to shi kenan ta iya bi. Wannan fada Abdulwahab Sharani ce.
Tana tsakar gida ko
Tana cikin gidan ko a ina ne ta iya bin masallaci.
Ko cikin ɗaki ko tsakar gida.
Ko ina ne, ko ina ne. Na'am.
Misali idan masallacin cikin gidan yake, na mai gidan ne kuma shi yake sallah.
Na. Sai ta bi.
Masha Allah.
Eh, sai ta bi. Eh, to ba da ya gina masallacin ba kamata yi ya wani wuri daban na mata ba, su zago haka ta baya suna shiga? Ai a gabas ana yi. Eh, ana yi.
Akar makallahu.
Na'am.
Wata bayar Allah ta take cewa tana yawa malam ta'aziyyar ɗan uwanta
Da baya za ta tsaya gida.
To.
da ya rasu, wazirin Kano.
Na'am. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa. Na'am.
Kuma tana taya malam murnar zama wazirin Kano.
To.
Allah ya wa malam jagora.
Amin.
Allah ya saka wa sarkin Kano da alkhairi.
Amin.
Duniya da lahira.
Amin.
Allah ya sa ya cika da imani.
Amin, amin. Na gode.
Akar makallahu.
Na'am.
Dangane da jinin hailanta ne, akar makallahu.
To.
Yace tana samun matsala ƙwarai da gaske.
Na'am.
Idan takan kai kwana 15 kafin ya ɗauke mata.
Na'am. Na'am.
Kuma ga tana so ta je aikin umra, akar makallahu.
Na'am.
Shin take cewa ya halatta ta sha wani maganin da zai tsiyar mata da wannan jinin har ta gama zamanta a harami?
Ya halatta. Eh, ya halatta. Eh, in dai larura ce ta sa ta sha, to ya halatta. Eh, na'am, amin.
Akar makallahu.
Na'am.
Take cewa menene hukuncin mijin da yake dukan matarsa?
Hukuncin shari'a tana nan a kansa, Allah sai ya yi masa duka. Allah sai ya dakar. Ya sa mala'iku sun masa dukan tsiya. Ba shi da yake duka kankanin duka ba. Yaushe ake dukan mace? Ana dukanta, amma duka ba mubarrahi ba. Ya kada a dake ta dukan da zai sa ta ji zafi. Sai dai kamar misali haka, wannan ko ba gwamma ma ka bar shi ba. Me yasa kika yin haka? Ba gwamma ma ka bar shi ka huta ba? To ai abin ma sauƙi ka bar shi ka haƙura ko? Ba ci akai karka riƙe ta dukan da za ta ji zafi.
Na'am.
Yanzu dan na ka riƙe hannun riga, wata ma ba zai ta an yi maka, an yi ma, ba zai ta yi ma gwalo ba. To.
Da zafi ne aka kallahu.
To, shi kenan?
Eh, shi kenan.
To. Eh, ai na ji ba ta ka yi masa kai hafizu, oho. Ai, tun ba mu yi addu'a ga shauran jama'a ba. Ai, ba manta ne ba. To, tuni ne ba manta ba, yanzu na aka gaya mun ba ne. To, sai mu karanta Fatiha mai salati 10.
Fatiha salati 10 ga Annabi.
Abinda muka karanta daidai, ai wai ni aka ce a ba ko. To. To a bashi, ai ba za a karanta ba kuma sai gobe. Allah ya kai mu. Abinda muka karanta daidai, to Allah ka ba mu ladan baki ɗaya. Abinda muka kauce, Allah ka yafe dan ikonka dan girmanka. Allah ka ba mu cikawa da imani. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka ji kan al'ummar musulmi. Wannan wata alhairan da suke cikinsa Allah ka ba mu. Allah Ubangiji ka sanya mu a cikin bayinka da kake gafartawa. Allah ka sanya mu a cikin bayinka da suke rabbauta da falalar wannan wata, domin albarkan manzo Muhammadu dan albarka Alƙur'ani. Wannan shari'a da aka kawo, Allah ka tabbatar da ita. Allah ka kunyata masu son su ga cewa ba a yi ta ba. Allah ka tabbatar mana da ita domin wato rayuwar mu ce. Allah Ubangiji ka ba mu cikawa da imani. Allah ka kiyashe mu su'il qadar. Allah ka kiyashe mu su'il hatima. Fatiha, qul huwallahu uku uku.
Fatiha, qul huwallahu uku uku.
Allah ka amsa mana dan kashiful gummati.
Mu karanta Fatiha, mu karanta qul huwallahu sha ɗai ɗai.
Fatiha, qul huwallahu sha ɗai ɗai.
Mai wa Bardan Kano addu'a, Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa. Mai babban ɗaki, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Allah ya ji kan sarkin Kano Alhaji domin albarka Annabi. Allah Ubangiji ya saka wa sarkin Kano abin da ya mana domin albarka Alƙur'ani. Allah ya bashi imani matabbaci. Rabbil alamin, arrahmanir rahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا إليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
سبحان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.